Ɗan tsohon shugaban ya kwashe shekaru yana zama a matsayin wanda zai gaji mahaifinsa kafin lokacin da aka kama shi aka tsare shi, da kuma lokacin da ya kuɓuta zuwa lokacin da ya nemi tsayawa takarar shugabancin ƙasar ta Libya. Duk da yake ba shi da wani mukami na gwamnati, ya kasance ana kallon sa a matsayin mai ƙarfin faɗa a ji a ƙasar ta Libya da mahaifinsa ya kwashe shekaru 40 yana jagoranta. Saiful Islam ya ba da gudunmawa wajen tsara manufofi masu girma da kuma harkokin diflomasiyya ƙasar Libya, yayin da ya kuma jagoranci tattaunawar watsi da shirin samar da nukiliya da biyan diya ga iyalan mutanen da suka mutu a hadarin jirgin Pan Am da ya faɗi a Lockerbie ta Scotland a shekarar 1988. A ƙoƙarinsa na sauya makomar Libya wadda duniya ta juya baya, Saiful Islam ya rungumi tattaunawa da ƙasashen yammacin duniya da kuma gabatar da kansa a matsayin ɗan neman sauyi, tare da gabatar da buƙatar sauya kundin tsarin mulkin Libya da kuma kare haƙƙin bil'adama. Marigayi ya yi karatu ne a cibiyar tattalin arziki ta London kuma ya samu karɓuwa a wurin gwamnatocin ƙasashen yammacin duniya. Amma lokacin da aka kaddamar da juyin juya hali domin kawar da mahaifinsa a shekarar 2011, sai ya jagoranci kafa wata runduna ta kabilanci domin diran mikiya akan masu yi wa mahaifinsa bore da ya bayyana su a matsayin berayin arzikin ƙasa.